Warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zamu nuna muku yadda za ku haɗa post wannan shafi na posting kamar yadda ake posting a Facebook haka. Zan nuna muku yadda za ku yi, yadda kawai za ka yi rubutu ka yi posting ɗinsa, ya nuna maka da liking da comment da menene da ya nuna maka a jikin wannan posting ɗin da kai kamar na Facebook haka. To dan uwa, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon, za mu nuna muku yadda za ku haɗa ne ta hanyar amfani da Chat GPT. Dan uwa, ka manta, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech, ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa ka da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Ka manta ka yi sannan ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka.
Siyan data, siyan kati abu ne da kusan kowa yake yi. A cikin wannan bidiyon mun zo ne mu tallata muku wannan application din namu mai suna MonePay. A cikin wannan application din zaka iya siyan data, ka sai kati tare da cable TV subscription, tare kuma da electricity subscription, da kuma zaka iya duba exam pin. Da zarar ka download din wannan application din mai suna MonePay akan Play Store, da zarar ka kammala register a ciki, za a baka account number wanda zaka riƙa yin transaction na kuɗin ka a ciki. Duk abin da zaka siya zaka iya tura kuɗi ciki, ka sai data, ka sai kati, ka je ka sai sauran service service a cikin wannan application din. Kuma sannan data su tana da sauƙi, data mu tana da sauƙi a cikin wannan application din namu mai suna MonePay. Zaka sai kati, ka sai data mai sauƙi, da kowanne layi kake so, to data tana da sauƙi. Ka yi register Play Store, ka je ka yi download din wannan application din, kuma sannan ka yi register a ciki. Kana ga kammala register, za a baka account number wanda zaka iya sako kuɗin ka a ciki kai tsaye, automatic transfer zai shiga cikin wallet ɗinka, sai ka sha bishashar ka na siyan kati da data da dai sauran service service da kake son ka siya. Kar ka manta.
Da fara zan iya saka wannan rubutun, ga nan zaka iya kwafasa ka rubuta, ga nan "Create add text input and add post text button in HTML, CSS and JavaScript." Za mu yi masa sending haka. Da zarar mun yi masa sending haka, to gashi nan zai mana creating ɗinsa. Gashi nan za mu ce masa add text, add code in one page. Yawwa, kamar haka. Yau gashi ne na ƙara mana generating ɗin shi, har ya gama mana generating ɗin shi. Yawwa, gashi nan zan ƙara yin copy ɗinsa. Na ce haɗa mana code ɗin ne waje ɗaya. Gashi nan ya haɗa mun code, sai dai in kwafa in je in yi pasting. Amma dai fa zuwa anjima yawa zai yi. Yawwa, duk da cewa za mu duka nuna muku, yawwa, da kaɗan kaɗan za mu duka nuna muku yadda za ku haɗa abubuwa da dama ta hanyar amfani da wannan artificial intelligence, wato AI chat ɗin nan, kamar da wanda muke amfani da Chat GPT. Yawwa, to za mu yi pasting ɗinsa a haka kamar yadda muke pasting ɗinsa. Ka gani, gashi nan, nan wajen za mu rubuta duk text ɗin da za mu rubuta. Gashi nan. Yawwa, to kamar haka. Sai gashi nan. Yawwa, to gashi nan a nan wajen saka post, nan wajen zan ƙara saka masa wani abu, post text on post text add style on post text add style. Okay, gashi nan na yi pasting ɗinsa haka. Remove this up that. Yawwa, yana mun ce masa ya removing ɗin da wannan. Yawwa, to ga nan ya mana removing ɗinsa. Za mu ce masa add user logo on post text list. Yawwa, kamar haka. Gashi nan.
Gashi nan a hankali a hankali ga yana gama mana creating ɗinsa. Bari mu dawo daga fari mu ga can sama mu duba mu gani. Ga yana input text ID, ga yana post. Yauwa, zan yi copy ɗinsa mu je mu ƙara yin pasting ɗinsa a can. Yauwa. Yauwa, za mu ƙara yin copy ɗinsa. Sai mu je mu yi pasting ɗinsa a can.
Siyan data, siyan kati abu ne da kusan kowa yake yi. A cikin wannan bidiyon mun zo ne mu tallata muku wannan application din namu mai suna MonePay. A cikin wannan application din zaka iya siyan data, ka sai kati tare da cable TV subscription, tare kuma da electricity subscription, da kuma zaka iya duba exam pin. Da zarar ka download din wannan application din mai suna MonePay akan Play Store, da zarar ka kammala register a ciki, za a baka account number wanda zaka riƙa yin transaction na kuɗinka a ciki. Duk abin da zaka siya zaka iya tura kuɗi ciki, ka sai data, ka sai kati, ka je ka sai sauran service service a cikin wannan application din. Kuma sannan data tana da sauƙi, data mu tana da sauƙi a cikin wannan application din namu mai suna MonePay. Zaka sai kati, ka sai data mai sauƙi, ya kowane layi kake so, to data tana da sauƙi. Ka yi register Play Store, ka je ciki ka yi download din wannan application din, kuma sannan ka yi register a ciki. Kana ga kammala register, za a baka account number wanda zaka iya sako kuɗin ka a ciki kai tsaye, automatic transfer zai shiga cikin wallet ɗinka, sai ka sha bishashar ka na siyan kati da data da dai sauran service service da kake son ka siya. Kar ka manta.
Yauwa, sai mu ƙara komawa. Yauwa. Da zarar mun yi clicking haka, yauwa, to sai mu sending text ɗin mu gani. Gashi nan wajen ka gani ya nuna mani user logo ɗin. Idan user ne to zai nuna logo ɗinsa. Gashi nan idan na ƙara yin wani haka, gashi nan nan da ma dai zai nuna mani logo na user ɗin. Ka gani haka zai nuna mani logo na user ɗin kamar yadda yake zuwa a Facebook. Yauwa, yanzu da mun gama da muka kammala wannan abun, bari mu saka masa ke nuna ya saka mana like and the dislike. On post text add like button and dislike button. Yawwa, sai in yi sending ɗinsa haka. Gashi nan za a ƙara mun updating ɗinsa, a saka mu innan haka haka fa. In muna ja za ka gani shi ma kansa wannan ɗin sai yana tsinka mana abubuwan, yana ba musu daban-daban. Amma dai ko da ce ya baka daban-daban, ba wata damuwa, za ka san yadda za ka yi ka haɗa. Bayan wannan kamata mu saka masa ya sa mana comment on post text at comment section. Kaga sai mu je mu preview gaba ɗaya. Yawwa, gashi nan shi ma zai mana, za su ƙara yin updating, a saka mana comment section akai. Yawwa, amma kai minti 7. Yawwa, to yanzu za mu ƙara yin copy ɗin wannan wanda muka ƙara yin updating ɗinsa. Yawwa, za mu bi shi a hankali a hankali mai copy ɗinsa. Yawwa, kamar yadda ya zaka a hankali a hankali.
Yauwa, sai mu yi copy ɗinsa haka. Da zarar mun yi copy, sai mu ƙara koma. Da zarar mun ƙara koma, sai mu ƙara yin clicking ɗinsa haka. Da za mu ƙara yin copy. Yawwa. Sai mu saka wannan document ɗin na biyun da muka na farkon nan, wani wanda muka update. Yau to kaga haka, musamman idan muka check za ka ga abin mamaki. Yawwa, to kaga abin mamaki, kaga liking, kaga dislike, kuma sannan kaga comment section. Muka yi comment, gashi nan ma comment ɗin mu zai iya hawa, amma dai bari mu yi save na wannan ɗin saboda zai iya nuna mana na baya kamar haka. Yawwa, ka gani, ga like, ga dislike, sai kuma comment section. Ka gani comment section haka dole sai kai amfani da abin da ka iya kai ma ka saka masa. Ka gani ko guda nawa zaka saka na wajen, ga nan sun maka liking, disliking, ga nan comment, gashi nan haka. Ko guda nawa zaka saka maka, za su saka maka haka. Ka gani wannan dai a gaban ku a cikin wannan bidiyon muka haɗa wannan, ga nan liking, dislike, ga user logo nan, ga liking, ga dislike, ga comment. Yawwa, to sai kuma ba mu saka shiya ba, wadai ba sai mun saka shiya ba saboda wajen zai cika sosai, zai ta yiwa kuma wannan comment ɗin ma ya goge. Yawwa, to wannan shine ƙarshen bidiyon namu ɗan uwa. Kar ka manta kai mana subscribe a wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Katubu, kuma sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.